Sallama ga iyalai kuma wannan wani ladabi ne da daman mu ba sa sallama sun shiga gidansu, wai ji yake shi mai gidan ne, ya fi ƙarfin yayi sallama. Haka ne, shari'a tana halattar wa magidanci ya shiga kan iyalinsa babu sallama, na'am. Amma idan ya yi sallama din, ya fi falala, ya fi lada, ya fi nuna yadda, kuma ya fi nuna ‘yan uwantaka da ƙauna da damuwa da juna tsakaninsa da iyalansa. In muka duba littafin Bada'i'ul Fawaid na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alaihi, a shafi na 144 ya kawo falala na sallama da dama. Daga ciki ya ce yawan cewa "Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh" tsakaninka ko da iyalanka ko da iyayenka ko da 'ya'yanka ko da malamanka ko ɗalibanka ko abokananka ko aminanka ko a wanda ka gamu da su, yin wannan sallama na farko tana amintar da ku ga juna. Na biyu, tana ƙara 'yan uwantaka tsakaninku da juna. Na uku, tana ƙara ƙauna tsakaninku da juna. Na huɗu, tana kawo yadda tsakaninku da juna, tare da kuma ƙarin wasu fa'idodi da dama. Assalamu alaikum lada 10, assalamu alaikum wa rahmatullah lada 20. In ka kai ƙarshe ka ce "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu", lada 30.